Ya zuwa yanzu dai rahotanni na nuni da cewa aƙalla mutum 213 ne suka rasa rayukansu sakamakon turereniya a sassan Najeriya cikin watanni 11 da suka gabata. Mafi yawan turereniyar dai da aka yi ajalin mutane sun faru ne a wajen tallafin karɓar sabil na abinci, wasu kuma na da nasaba da jarabawar ɗaukar aiki, sai kuma tarukan addini. A cikin kwanaki 6n da suka gabata ma dai turmutsu zuwa wani wajen rabon tallafin abinci ya yi ajalin mutum 72 a jihar Oyo, jihar Anambra da kuma babban birnin tarayya Abuja. Akalla yara 40 ne dai aka tabbatar da rasuwarsu a wajen wani bikin yara da tsohuwar matar Ooni of Ife Naomi Shikemi ta shirya a ranar Laraba a makarantar Islamic High School da ke yankin Bashorun na birnin Ibadan a jihar Oyo. Haka ma a Asabar ɗinnan dai wasu yara 32 sun rasa rayukansu a turmutsutsun da ya ritsa da su a birnin Abuja da jihar Anambra. Yara 10 ne dai suka rasa rayukansu a Abuja, sai wasu 22 a Anambaran, wasu da dama kuma suka samu muggan raunuka. Mrs. Onyede, mahaifiyar ɗaya daga cikin yaran da suka rasu a turmutsutsun ta Ibadan, ta ce ban san za a yi rabon abincin ba, babu wanda ya gaya min, 'yata aina mai shekaru 10 ba ta gaya min ba. Ƙarshe dai sai mummunan labari na ji cewa wai ta riga mu gidan gaskiya. Sai dai ire-iren waɗannan matsaloli na zuwa ne a daidai lokacin da ake ganin 'yan Najeriya na cikin wani mawuyacin hali na neman abin kaiwa bakin salati. Domin kuwa galibi ire-iren waɗannan taruka taruka ne na kai tsaye da 'yan Najeriya ke zuwa domin dai samun ɗan abin kaiwa baka. Wani yanayi da ake ganin 'yan Najeriya na cikin tsananin mawuyacin halin talauci kace-kace. A watan Afrilu kuma wasu mutum tara suka rasa rayukansu yayin da 30 suka samu raunuka a turereniyar rabon abincin da Sanata Ali Magatakardan Wamakko ya gudanar a yankin Gawon Nama da ke can a jihar Sokoto. Ranar 28 ga watan Mayun shekarar 2022 an tabbatar da mutuwar mutum 31 da jikkatar wasu da dama a wurin rabon abinci a birnin Fatakwal na jihar Rivers, wanda cocin Kingsley Assembly ya gudanar a wancan lokaci. To sai dai da yawa daga 'yan Najeriya na ci gaba da bayyana ra'ayoyinsu a dangane da wannan lamari, musamman ma da yadda ya zuwa yanzu ake ganin cewa 'yan Najeriya na ci gaba da talaucewa. Comrade Awwal Rafsanjani, shugaban wata ƙungiya ce da ke rajin tabbatar da adalci har ma da yaƙi da cin hanci da rashawa.
To hakika babban dalilin da yake kawo wannan shine a matsatsin rayuwa da yunwa da talauci da ya addabi jama'a, inda rashin abinci ya sa mutane idan sun ga abinci suke ta rububin su tabbatar da kan cewa sun samu abin da za su ci, saboda yawancin mutane ba sa ma iya samun abin da za su ci sau ɗaya. To duk muddin sun ji labarin ana raba abinci, za su ringa tafiya kwansu da kwarkwata suna turereniya don su samu wannan abinci su samu su ci. To wannan abin kunya ne, saboda dalilin da ya kawo wannan rashin tsaro da ya sa mutane ba sa iya zuwa gonaki su yi noma don su samu a samu abinci da za a ci ya wadatar da su, ya wadatar da ƙasa, shine ɗaya daga cikin dalilan. Sannan na biyu, ƙarin talauci da yake damun mutane da ba za su iya siyan komai ba yanzu saboda hauhawar farashi da kuma inda tsare-tsaren gwamnati ke tafiya wanda ba a kulawa da jama'a. To ina ɗaya daga ciki. Sa'an nan cin hanci da rashawa, wanda yake shine ake sace kuɗaɗen da ya dace a ce an yi wa mutane a abebaɗan da za su samu ingancin rayuwa, ina ɗaya daga cikin Ummul aba'isin dalilin da isa duk aka samu wannan bala'i. Wannan mutuwa da ta faru a cikin waɗannan garuruwa waɗanda ma aka ba da rahotanni kenan, a mun imani akwai inda ma ya fi faru ɗin, to amma ba a ba da cikakken bayanai ba a kai. To hanyoyi da za a bi dai shine dai in dai har waɗanda za su ba da taimakon abinci, a ya dace a ce an yi shi a cikin tsari, an yi shi kamar misali a kawo jami'an tsaro, a kawo shugabannin al'umma, a yi shi a tsare-tsare, ba wai a yi shi kamar yadda ake yi ba. Saboda haka dole ne duk wanda zai ba da kyautar abinci a samu waje da akwai cikakken tsaro, kuma akwai unguwanni da za a yi dace a ce an je kowace unguwa akwai mai unguwa, akwai jami'an tsaro, akwai shugabannin al'umma da shugaban matasa da za a yi gida da gida, gida gida a ba su, ba wai a zo a haɗa mutane kamar an zo kamfen ɗin siyasa ba. Ta nan ne ake samun wannan ɓarakar. Saboda haka rashin tsari ne ya daɗa kawo wannan cunkoso da mace-mace da ake yi. To babban abin da za mu ce dai shine wannan abun kunya ne ga Najeriya.
A ce saboda tsananin wahalar rayuwa da yunwa da talauci da rashin abinci, ta kai ta kawo mutane suna mutuwa akan abin da za su ci. Wannan dole ne a tashi tsaye a yi ƙoƙari a tabbatar da kan cewa an inganta rayuwar jama'a, an tabbatar da tsaro don mutane su tafi gonaki su yi noma, a samu abinci wadata a ƙasa.
Yayin da shi ma Kwamarar Umar Sani Galadanci ya bayyana takaicinsa kan abin da ya ce akwai dai buƙatar jama'ar da duk za su yi irin wannan shiri da su tuntuɓi jami'an tsaro domin dai tabbatar da cewa an yi cikin lafiya baka lafiya.
A nan muna miƙa alhini ga 'yan uwa 'yan Najeriya wanda ibtila'i ya same su, musamman Ibadan da Anambra da sauran wasu jihohi da garin ba da tallafin shinkafa da tallafin wasu abubuwa aka sami mutuwar ɗaruruwan mutane a cikin satuttukan da ya wuce. Da haka muna miƙa jajenmu ga waɗannan mutane, Allah Ubangiji ya ji kansu da rahama. Kuma a nan ya nuna cewar a mutane masu ba da irin wannan tallafin ba sa taɓa alli da ainihin hukumomin tsaron da ya kamata su ainihin wakilci wajen domin ba da irin wayannan tallafi. Kuma duk irin wayannan abu ne wanda yake ana ɗaukar doka a hannu, domin kamata ya a ce an tabbatar da cewar an tsare rayukan mutane kafin a tara su. Gashi an sami irin wannan ɓarkewar ibtila'i, mutane da yawa sun rasu, wasu sun jikkata garin karɓar tallafin shinkafa a irin wayannan jihohi. Da haka dai muna miƙa alhininmu ga irin wayannan wayanda Allah ya musu rasuwa. Kuma ya nuna cewar wannan ƙasar tamu abubuwan da ake ta gani, wato yunwa, yunwa na fitowa fili, talauci na fitowa fili, ƙarancin rayuwa yana fitowa fili sarari, duniya tana gani. Amma duk irin wannan an yi biris, 'yan majalisu da sauransu suna gani, ta haraji ake ƙoƙarin ƙara mutane bayan ga irin yanayin halin da ƙasa take ciki da al'ummar da ta zaɓe su take ciki. Wannan shi ya nuna cewar ko shakka babu mu talakawa da al'umma ba a gaban wayannan mutanen muke ba. Da haka dai mutane su gane yadda za su kare mutuncin kansu da rayuwarsu, domin ga irin abin da yake faruwa, ana fama da yunwa, ana fama da talauci da ƙarancin ilimi da jahilci da ƙaƙa na kayi, amma suna ƙara ƙaƙaba mutane neman haraji, suna ba wa shugaban ƙasa kuɗaɗe, yana hawa jirage da waye, ina tafiya ina hutawa da mutanen da ya ga dama da mutanen da ya ɗiba. Wannan ba ma goyon bayan irin wannan tozarta ɗan adam da ake yi a wannan ƙasa tamu. Da haka dai ba a makara ba, shugabanni a ji tsoron Allah, a dawo a duba a ga yanayin yanda al'ummar da ta zaɓe ku suke ciki a irin wannan yanayi. Da wannan muke so mu ba wa ainihin a muke so mu amfani da wannan dama cikin wannan gidan rediyo mai albarka mu ba wa gwamnan jihar Kano shawara, Injiniya Abba Kabir Yusuf, duba da cewar kamar yadda yake hidimta al'ummarsa, ya tara wayannan ƙananan hukumomi, wato ciyamomi da zaɓaɓɓu, a yi musu horo, wato sanin makaman aiki kafin a shiga aiki gadan-gadan, domin yanzu suka fara aiki, a cikinsu akwai waɗanda ba su da gogewar aiki, ba su da ƙwarewar aiki. Kuma a nuna musu muhimmancin matasa da suke karkararsu, wato ƙananan hukumominsu. Wayannan matasa ya kamata a ce an samu wasu abubuwa an ɗauke musu hankali, ko a sami sauƙin faɗe-faɗen daba, a samu sauƙin sace-sace da sauransu, domin yanzu ƙananan hukumomi za su ci gajiyar kansu. Da haka dai a duba a ga cewar wane irin taimako za a biyo matasa da al'umma, wanda ita wato gwamnatin jihar Kano za ta ɗan samu sauƙin kulawa da al'umma, duba da cewar nauye-nauye ya yi mata yawa. Da haka dai muke ba mai girma gwamna shawara a samu a yi musu workshop na sanin makamar aiki, domin da yawa daga cikin suna buƙatar sanin ainihin makamar aiki yadda za su tafi da al'umma na ƙananan hukumominsu. A matsayin mu na 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, ko mu ma samu sauƙin koke-koken al'umma da kuma ainihin rashin abubuwa na more rayuwa a ƙananan hukumomi, su samu su ja ragamarsu, su ma su kyautata wa ƙananan hukumominsu, wanda yake yanzu ana ba su ainihin haƙƙoƙinsu na ƙananan hukumomi na kuɗaɗensu. Da haka dai muke ba mai girma gwamna shawara a gaggauta yi musu samina, wato workshop na sanin makamar aiki, da su da kansilolinsu baki ɗaya. Wannan shi ne kira da za mu ɗan yi a matsayinmu na 'yan ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam, duba da cewar Muna karɓar koke-koke mabambanta daga ƙananan hukumomi, abubuwan ba za su lissafu ba, amma dai iya ɗan abin da za mu iya, muna so a ma'aurata a yi musu abubuwan da za su riƙe aurensu, muna son a ba mutane ainihin abubuwa waɗanda za su riƙe kansu, ko gwamnati ta samu sauƙin ta'addanci a wannan jiha tamu mai albarka. Wannan shine shawarar da za mu bayar. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To sai dai ga mutane irin su Abubakar Ibrahim mai lakabin baban yara ya bayyana cewa dama dai inda ake gudun a zo kenan, sai gashi duk tsantsenin da ake yi amma an riga an zo.
Wato ita wannan rigimar daba ba kowa ne ya haddasa ta ba, wadda ta zama abin da ya addabi mutane. Yanzu mun koma sai ka ce muna Maiduguri ko Katsina wajen da ake rigima. Bai bayan da za a yi a ce wannan stadium da ake bal a cikinta, wannan bal ɗin ba ƙaramin musifa ba ce. Kwata-kwata kuɗin da aka samu a bal ɗin idan an gama ta bal ɗin bari na jin an haɗa naira miliyan 10. Amma billahi lazi la ilaha illa daga sanda aka tashi kawo zuwa yanzu an yi asara ta fita miliyan 50. Babur ba a san adadin wanda aka ƙwace ba. Masu kaya da aka cika aka farfasa kayansu aka kwashe kayan, sannan ba a san adadin rai nawa aka rasa ba. Ba a san mutum nawa aka yi wa rauni waɗanda suke cikin bala'i ba. Ba a san mutum nawa tiya gas ya shiɗar ko isumar aka sha wahala ba. To ni abin da nake kira ga mahukunta, tunda Allah ya kaddara Baba Ganduje ya fara aikin stadium ɗin nan lokaci ya ƙure masa, domin na san da ba dan lokaci ya ƙure masa ba za a gyare ta gaba ɗaya, za a yanka ta ta zama kasuwa, saboda yanka ta shine yafi sauƙi. Stadium kamata ya a maida ita ɗan gwauro, saboda haka bai kamata a bar stadium a cikin garin jama'a ba. Kuma sannan ita gwamnati mai ci ta yi babban kuskure, babban kuskure ta yi na rushe masallacin Idi. Duk yana cikin abin da ya kawo husuman nan ta ƙi mutuwa a gun yaran nan da suke tsakanin Zango da Ƙofar Mata. Yaran nan tare suke, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, kasuwancinsu suke, suna harkar su, wani wankin babur, wani gadin babur, wani turin kura, wani dako, wani ɗaure-ɗauren kaya, wani yi wa mota lodi, sana'a burjik a cikin gurin nan. Haka kawai mutanen nan saboda ƙarancin lissafi da suka samu da kuma gaggawa ta aikata abin da za a zo a yi ladama, suka zo suka rushe gurin nan suka tarwatsa shi. Yanzu gurin nan ya zama sansanin 'yan iska, su kansu yanzu sai da sansanin 'yan sanda suke. Yaran nan suka zo suka haƙura suka bar, an hana su kasuwancin, suka da suka koma haƙe-haƙen ƙarafa a ƙarƙashin kasuwan nan. Bayan sun gama cin kayan mutane, saboda dama can an koyar da su ɗiban kayan mutane, tunda cewa aka yi ganima ce, ana ta rushe kayan mutane suna ɗiba, kaga sun koyi cin banza. Saboda haka ba za a zauna lafiya ba. Ba yacce za a zauna lafiya a yadda ake tafiya a yanzu, domin ka rushe dukiya al'umma, ka ce yara su ɗiba ganima ce, sun cinye ganimar taka, yanzu ganimar mutane suke ci. Duk inda suka ga kayan mutane ɗiba suke, suna kwashewa suna amfana, babur su buge su ƙwace. Mining ɗin da suka samu ma wasu masu ɗan ƙarancin haƙuri a cikinsu suna haƙa ƙarafa. Abin da yake faruwa kenan a garin nan yanzu, kaya sun ƙare sai na jama'a. To yaran nan sun zama fitina ga al'umma. Kuma wannan fili da aka zo aka rushe na Idi, babu gaira babu dalili, ba a tsaya an yi lissafi ba, ba a tsaya an yi tunani ba, ba a tsaya an yi shawara ba, ba a tsaya an nemi manya masana waɗanda suka san abin da zai faru idan an yi, aka zo aka yi abin nan cikin gaggawa. Yanzu an waye gari a cikin ladama ake. Ga filin nan yanzu mu da muke makotansa ya zame mana musifa. Yaranmu duk sun lalace, yaran nan duk a nan suka zama ɓata gari, suka koma sace-sace, saboda sun riga sun gama jidar kayan mutane. Yanzu kaya ya ƙare, sun saba da cin banza, baka nema ba ka zo kana siyarwa. Kaga ko dole ne kafin a shawo kan yaran da suka lalace ma, wallahi sai a shekara 8 ba a gama shawo kan yaran nan ba. To yara sun riga sun taɓarɓare. To ga tasha ana ɗan cin abinci ana komai, an riga an rushe ta. Yanzu gashi kaya ya ƙare, komai ya ƙare, sun da kan mutane. To ai haƙuri, tunda an yi kuskure, ka ai ta maimaita kuskure akan kuskure, a buɗe tasha yara su ci gaba da cin abinci. Shine abin da ya kamata, shi zai sa a kawo ƙarshen daba. Daba ba za ta ƙare ba a inda muke, a yadda dai rayuwar mutanen Kano ake tafiya a yanzu. Yara babu aikin yi, kullum sai zaman banza da neman abun wani. To ya za a yi kuwa rigima ba za ta haɗu ba?
Yau in ba su yi faɗa ma na daba ba, za su yi akan kaya, wannan ya ɗauko, wannan ya hana wannan. To saboda haka ya kamata shi mai girma gwamna ya yi tunani, duba da wancan kuskuren da aka riga aka yi, a tausaya mutane, a buɗe masallacin nan mutane su shiga. Ka zo Ƙofar Mata bayan sallar magariba ka gani irin wahalar da al'umma suke sha idan za su taho gida. Ka je IBB ka gani, kowaye zai huce, wallahi duk irin haƙurinka sai ranka ya ɓaci, saboda babu hanya. 'Yan kasuwan nan da kuka ruguza wa gurare, wasu sun karere sun da shimfiɗa baka, wasu sun da shimfiɗa tebur, duk ba ku haƙura ba, kuka ƙara zuwa kuka rugurguzo kwantenoni ba gaira babu dalili. Su ma sun gyara kayansu, sun yi investing, sun yi interlock, sun yi tile, suna zaune sun kafa rumfunansu da kwastomomin suna zuwa suna samun su. Aka je aka rushe gurin nan, aka ce shi ma ba kan ka'ida yake ba. Sannan kuma saboda lissafi ya riga ya bakince muku, wai kuma ku zo ku ƙara kawo the same issue, irin container, wai kuma ku rage mata girma, kuma ku zo kuna shirya ana siyarwa da mutane miliyan 1, miliyan 1 da 200 miliyan. Wannan ai kirkiro talauci ne a cikin al'umma. To me kuke nufi? Garin naku ne? Sai ku ne za ku sai da abu ya saidu? Sai ku za ku ba da abu ya badu? Wannan kuskure ne ba ƙarami ba, wannan ba siyasa ba ce, san zuciya ce. Saboda haka ina roƙo mahukunta su tsaya su duba fa, wannan abin da suke kai kuskure ne, gaskiya ce. Ni ba zan daina faɗa ba, duk inda na ga kuskure wallahi sai na faɗe shi, dan ba zan bar duniya ba da takaicin wannan abin da suka yi, da shi zan tafi, saboda ba zan manta ba. Wannan abin da aka yi ba ƙaramin kuskure aka yi ba, kuma mai gyara shi sai dai Allah, domin an riga an tarwatso bala'in da ba a san yadda za a yi da shi ba. Allah ya kyauta. Wato na ƙara dawowa akan maganar rikicin nan wanda ya ƙi cinye ya ƙi cinyewa na bakin titin Ƙofar Mata. Wato rigima ce wacce ike ta canja salo yanzu. Wato ba magana ce ta faɗan daba ba. Barayi ne suka shiga cikin wannan sabga, suka yi amfani da wannan damar ɗan wannan rikicin da ita so suka mai da abin sana'a. Saboda haka ina mai ƙara godiya ga kwamishinan 'yan sanda wajen jajircewarsa na ganin cewa an kawo ƙarshen al'amuran, kuma ina roƙonsa ya ƙara jajircewa, saboda al'amarin nan barayi ne suka shigo ciki, ba faɗan daba ba ne, domin su 'yan sanda sun sani tun da jiya cikin hukuncin Allah mu unguwar Zango mun yi karatun Alkur'ani kuma mun zaga Alkur'ani, mun yi addu'a. Duk wanda yake da hannu a cikin wannan fitina da ta addabi al'umma, Ubangiji Allah kai mana maganinsa. Saboda haka cikin hukuncin Allah ajiyan hukumar 'yan sanda ta samu nasara a cikin wayannan ɓata gari ma sun fito yuya guda sun tarwatsa mutane, suna ɗiban dukiyar al'umma bayan ba su da abokan faɗa. Ba sai da ɗan daba da ɗan daba da ɗan daba ai faɗa yake da makami ba, a ce ɗan daba an kama shi da kwata kota ta datse mukulli, to kaga ya ɓarawo ne. To ɓarayi ne kawai suka shiga cikin wannan sabga, ba sabga ce ta daba ba. Mu tsakaninmu da Ƙofar Mata, Zango da Ƙofar Mata ai kaman ɗa da uba ne, domin wannan unguwa ta Zango tana nan tun sama da shekara 500 muke zaune a wannan guri. Saboda haka wannan unguwa ta Ƙofar Mata ita kuma ta samu suna ne saboda ƙofar matan da take gurin. Dama ita wannan ƙofa kowa ma haka ya da ita da wannan suna Ƙofar Mata. To saboda haka da Zango da ainihin Ƙofar Mata ai duk uwa ɗaya uba ɗaya ne. Duk wani mutum da kaga ya ɗau makami ya labta wani a Zango, ina tabbatar maka baƙo ne, ba haifaffen Ƙofar Mata ba ne. In ma a nan aka haife shi to iyayensa zuwa suka yi, amma ai duk yan uwan juna ne. Duk mutumin da ka gani daga nan Zango wanda Allah ya horewa ya ɗan fita waje, ya je sai gida a tsallaken Ƙofar Mata, yi gida a nan ya koma, su tsallako su auri 'ya'yanmu, mu tsallaka mu auri 'ya'yansu, da kakanninmu a can da jikokinmu a can. To tsakanin mu da Ƙofar Mata ai uwa ɗaya uba ɗaya ne. Kawai iskanci ne irin na baƙi da 'yan ta'adda wanda suka zo daga wasu guraren ma suka yi amfani da wannan damar yin wannan fitinanniyar bal ɗin da muke ta roƙon Allah, muke ta roƙon mai girma gwamna. Wannan stadium ya yi wa Allah, ya yi wa ma'aikin Allah, ya taimaka mana. Wannan musifa ta ishe mu.
Daga yin bal kawo zuwa yau, yau wajen sati 2, har yau a cikin bala'i muke, ba mu da kwanciyar hankali, ba dama a kasa kaya, ba dama a zauna, ba kwanciyar hankali. Ƙofar Mata ma ka shiga kowa ya shiga gida. To ina tabbatar musu su mutanen Ƙofar Mata, daga zango dai ba daga wani guri ba, babu wani mutum da zai tsallako da makami wai ya shiga zan Ƙofar Mata, lungun Ƙofar Mata, isari ɗan ba ruwana, ɗan ba ruwana. Wannan ba ma za yiwu ba, ba zai yiwu ba. Muna nan ba za mu bari yara su aikata ba daidai ba. Su kuma dattijai da suke Ƙofar Mata su sake zage dantse, su tsare unguwarsu da ɓata garin da suke shigowa ta ciki, suna amfani da wannan damar suna ɗaga mutane hankali, suna ɗiban dukiya al'umma, domin ba faɗan daba suke ba, ba wani faɗa tsakanin zango da Ƙofar Mata. Yara ne shedan ya gilma da harkar bal ta banza wacce aka kawo mana masifa babu gaira babu dalili ta zo ta addabe mu. Saboda haka ina roƙon mai girma gwamna ya yi wa Allah, ya yi wa ma'aikin Allah, wannan stadium idan ba zai rushe ta ba, to dan zatin Allah ya mai da wasan nan Sabon Gari ko ya mai da shi a yau wani garin wanda yake da iko ya je ya gani. Saboda haka wannan stadium mu abin da muke roƙo, dan Allah dan Annabi a daina haɗa mana wa'annan matasa fitinannu wanda za a tashi daga bal ɗin nan kakanninmu da iyayenmu kullum idanuwansu sai yayi ja, masu asma duk sai sun faɗi saboda zafin tiya gas ba gaira babu dalili. To wace irin musifa ce za ka haɗa taron da sai dai da tiya gas za ka raba shi? To ai gara baka haɗa shi ba. Duk abin da aka samu a bal ɗin nan, duk kuma masu surutu wai ai stadium kaza kaza, duk ka rabu da su. Mai girma gwamna, masu neman abinci ne. Saboda haka ai musu wata a waje su je can su nemi abincin su. Mu ba mu hana kowa neman abinci ba, amma duk abin da zai tada hankalin al'umma sunansa masifa. Saboda haka ba ma buƙatar ta, mu da muke makotanta ba ma son ta. A ɗauke ta daga nan a maida ta wani guri. In ma ba za a ɗauke ta ba, to mu dai a rufe ta a wannan ƙadamin. Buɗe ta fitina ne. Daga buɗe ta wasa ɗaya aka yi, amma yau wajen satin mu biyu ba kwanciyar hankali. Kowane gida ka je, ƙofar gida a rufe, 9:30 an shiga gudu, yara su yanko ta nan a guje, wannan ainan a guje, babu kwanciyar hankali. Muna roƙo da mahukunta su tausaya mana. Shi ko mai girma kwamishinan 'yan sanda, ina roƙonsa da ya ƙara zage dantse akan yaran nan, ya yi ƙoƙari ya kame mana su gaba ɗaya. Duk wanda yake da hannu a cikin al'amarin nan a yi ƙoƙari a kama shi don ya fuskanci hukunci. Saboda wannan abun ya riga ya yi yawa, ya huce maganar faɗan daba. Ba faɗan daba ba ne. Faɗan daba ba a yin sama da awa ɗaya ana yin sa, za a tarwatse kowa ya kama gabansa. Amma faɗa a kwana kwana a kwana a kwana a wuni a kwana a wuni, da rana da safe da yamma da daddare faɗa, wannan ba faɗan daba ba ne. A kira shi dai kawai ɓarayi sun samu dama da 'yan fashi da makamai sun samu dama sai su tarwatsa mutane, su kwashe musu dukiya, su kwashe musu, ƙwace babura, kwacen waya a sarari da ranar Allah, mutum da barandami a kan titi ana kallonsa. To ya kamata dai hukumar 'yan sanda ta ƙara zage dantse wajen kawo ƙarshen wannan musifa da ta addabe mu. Kuma iyayenmu da suke Ƙofar Mata da kakanninmu da suke Ƙofar Mata da 'yan uwanmu da abokanmu, muna fata Allah ya ba su haƙurin jure wannan musifa, Allah ya sa a gama ta lafiya. Waɗanda suke zangon ma da iyayenmu ne da kakanninmu, su ma muna ba su haƙuri da wannan fargaba da aka sa a zukatan mutane na rashin cin kasuwa. A duk lokacin da kaga dama ka tsallaka Ƙofar Mata ka ci abinci, ka siyo abin da kake so, su ma su tsallako su saya su koma. An samu tsoro a tsakaninmu bayan muna zaune shekara sama da 300, uwa ɗaya uba ɗaya, amma haka kawai wata bal ɗin banza ta kawo mana musifa. To muna roƙon mai girma gwamna ya yi wa Allah, ya yi wa ma'aikin Allah, ya buɗe stadium ɗin nan, ta kai buɗe tashan nan ta Ƙofar Mata. Yaran nan da rashin aikin yi fa abin nan ya zama, tun da dai an riga an rugurguje gurin nan, ya zama asara, ya zama babu wata ci gaba da aka samu. Yaran nan sun addabe mu, a sama musu abin yi don mu samu sauƙi, a ba su dama su nemi abinci. Yau fa rayuwa ta yi tsada. To kuwa yaran nan na yanzu ba kowa ne zai jure yunwa ba. Saboda haka dole ya kirkiro fitina wacce za ta tashi har mara shi ma sai ya samu. To saboda haka muna roƙon mai girma gwamna ya ajiye siyasa. Siyasa fa ƙarya ce, ba gaskiya ba ce. A ji tsoron Allah shine kan gaba. Siyasa a batta. Maganar rushe guri an riga an yi kuskure, an rushe shi. To saboda haka a dawo a yi ƙoƙarin gyara kuskuren, domin babu wani abu da zai kawo zaman lafiya sai Aikin yi, samar da aikin yi ga matasa zai kawo zaman lafiya a cikin matasan, zai kawo zaman lafiya a cikin al'umma. Saboda haka muna roƙon mai girma gwamna ya hankalta, ya kula da amanar da Allah ya ɗora masa. Saboda haka wannan abin da Allah ya ɗora masa abin tambaya ne ranar sakamako. Ba huma bacci, muna gaya masa ba huma bacci. Muna gaya mai girma gwamna bacci fa ba ma yin sa a kwanciyar hankali, motsi kaɗan fargaba. Saboda haka wannan haƙƙi ne wanda ya rataya a wuyansa ya sama mana zaman lafiya, ya kare rayukan mai kare dukiyoyinmu. Saboda haka kuma ya amsa zai iya, ya karɓa, ya rantsi da Ƙur'ani zai kare. To muna roƙonsa ya jajirce akan wannan al'amari, ya ga ya kawo ƙarshensa. Kuma na biyu, wannan stadium a tashe ta daga nan gurin, a mai da ita ɗan goro, a gina wata a can. In ba za a tashe ta ba ma, to a rufe ta, wannan musifar talafa a ci gaba da yi. Amma yanzu dai masifa ta yi yawa. Ya Ubangiji Allah, ka shiryi yaranmu. Duk wanda yake ɗaga mana hankali a cikin fitinan nan, ya Ubangiji Allah, kai mana maganinsa. Ko a ina yake, ko waye shi, Allah kai mana maganinsa. Duk wanda zai taya mana da hankali, da Allah al'ummar Annabi a taya mu da addu'a. Allah Ubangiji, duk wanda zai tayar mana da fitina a wannan unguwanni namu, ya hana mu zaman lafiya, idan mai shiryuwa ne Allah ka shirye shi, idan ba zai shiryu ba Allah kai mana yadda kake so da shi, yadda za mu samu sassauci, domin sun hana mu zaman lafiya. Allah ya taimake mu. Kuma ina roƙon wannan dama 'yan ƙofar mata su ma su ƙudur aniya a yi sauka alƙur'ani, a zaga alƙur'ani. Duk abin da zai zama fitina tsakanin unguwannin nan tamu, duk inda wani fitinan ne yake zai addabi mutane, in mai shiryuwa ne Allah ya shirye shi, idan ba zai shirye ba Allah ya mana maganinsa. Wannan shine roƙon da nake wa kowane ɓangare. Allah ka ba mu nasara, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka shirye mu gaba ɗaya, Allah ka shirye mana yara, Allah ka kare mu, Allah ka ba mu zaman lafiya. Wato ba abin da za mu ce sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Wannan fitina da take damu mu a wannan jiha ta mu, Allah Ubangiji kai mana sassauci. Allah ka kawo mana mutane masu tunani kafin aikata ɓanna, su zama su suke mulkanmu. Yanzu gashi yau a ce a wata babbar kotu ta kuma yin hukunci wai gwamnatin jihar Kano ta biya naira biliyan 8 da miliyan 500 na kuɗin da aka rushe wa mutanen da suka karɓi daula suka gina ta. An ce a biya biliyan 8 da miliyan 500. To a ina za a samu kuɗin nan? Mutane suna mutuwa da yunwa, ga asibiti ba magani, ƙarya ta yi yawa, amma a ɗinka ɗiban kuɗi ana biyan diya. Wannan wani irin tashin hankali ne? Gwamnatin nan ita a shari'a za ta ƙare. Dama hanyar da ta ɗauko dole ƙarshen ta kenan. Abin da muke gudu kenan, shi sa muke ta kira a tsaya a duba, a tsaya a duba. Amma ba magana ce siyasa daban, ganganci daban. Wannan ganganci ne da a yi wannan ƙara gwamnati ta ƙwace abin nan. Yanzu gini ne wanda aka yi shi aka kashe biliyoyin kuɗi irin wannan, yanzu kuma a ce an zo kawai wani dare ɗaya ya zo ya rushe gurin da kayan mutane da komai, ya ragargaza gurin, ana ta ɗiban dukiya al'umma kwantena kwantena a cikin daula. To yau gashi an zo an ce sai an biya naira biliyan 8 da miliyan 600. To wannan wani irin tashin hankali, da miliyan 500, wannan wani irin tashin hankali ne. Wannan gwamnati kuma kullum a kotu, ba wata kotu da zaka je babu shari'ar ta ko ta kai ko an kai ta. Ai ba za a yi gwamnatin a nutsa ba. Wannan lamari Allah Ubangiji ka shiga cikinsa, Allah ka gyara mana. An riga an yi kuskure, yanzu haka za mu yi ta fama biyan diya dai shine aikin mutanen Kano a yanzu. Gwamnatin za ta kare ne, duk kuɗaɗen da muka samu na giran a biyan diya za su kare. Yau a ce kotu ta yi ma hukunci ka biya, ka tafi ka kashe kuɗi ka ba lauyoyi, an tafi appeal, su ma sun je suna ta cin kuɗin gwamnati, ana ta faman shari'a zuwa gaba a kuma cewa ka biya, sai kai wani roƙo a rage kuɗin a ɗan samu a yi ma sassauci ka biya. Haka fa ake ta yi. Yanzu haka aka yi idi, haka aka yi, aka ce an biya biliyan kaza. Dan Allah dan Annabi, idan da adalci, ya za ka rushe abin da za ka zo ka biya kuma da kuɗin al'umma? Wannan tashin hankali ne, wannan fitina ce ranar alkiyama. Wannan halin, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina mai nasiha da mutane su hankalta wannan gangancin, su rinka tunanin alkiyama fa za ta tsaya. Haƙƙin jama'a fa ba wasa ba ne, haƙƙin jama'a ne fa a hannunka, ba kuɗinka ba ne. Mutanen nan ko zato suke nasu ne, ba fa naka ba ne, kuɗin mutane ne. Amma a rinka wannan taɓargaza, kana biyan taɓargazar da kai da kuɗin da ra'ayinka, ba da hakkin mutane ba, ba su sa ka ba, ba wannan suka sa ka kai ba, ka je kai da ra'ayinka, sannan kuma ka zo ana mata gugun biya, shine ake ɗiban kuɗin al'umma ana biya. Wannan fitinar ba ƙarama ba ce. Ya Ubangiji Allah ka takaita ta,